Wannan ciyawa ce mai muhimmanci, wato baƙar ajiya maganin baƙar rana. Asalin sunan wannan ciyawa shi ne miyar tsanya. Idan kuka kula a wannan lokacin, wani lokaci ne mai haɗarin gaske. Kana cikin tafiya sai yaro ɗan ƙanƙani wanda bai fi ka ɗauke shi ka jefa shi sama ba, ya tare ka ya zare wuƙa ya ma ƙwace. Wannan ciyawa tana tasiri ne a kan abin da ya shafi maganin ƙarfe. Tana tasiri ƙwarai da gaske. Yanda ake haɗawa shi ne, in aka samu wannan ciyawa a tugo ta da ganyenta da saiwarta gaba ɗaya, sai a samo ganyen gamji irin wanda ya fara tsinin nan wanda bai buɗe baki ba, ganyen gamji kenan. Sannan sai a nemo ganyen ƙoƙiya, sai kuma sassaƙin ɓaure. Abu na ƙarshe a cikin haɗin shi ne kaucin rimi. Waɗannan abubuwa su za a haɗe su gabaki ɗaya a dake su, in suka yi gari sai a raba gida uku. Wanda ya fi laushi in aka tankaɗe sai a riƙa yin salala da shi ana dama kunu da shi. Wanda kuma ba shi da laushi sosai tsaka-tsaki sai a riƙa jiƙawa a ruwa ana yin wanka da shi. Kashi na uku sai a riƙa tafasa shi da wake, ma'ana a riƙa dafa shi da wake, zallan wake, kar a sa gishiri, kar a sa mai, zallar wake in aka dafa shi da maganin sai a riƙa ci. Wannan shi ne yanda ake amfani da wannan magani. In ya kama jikinka za ka yi mamaki, ƙarfe ba zai tasiri a jikinka ba, ba zai iya yankarka ba, ba zai iya sukarka ba. Maganin kaifi da tsini insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.